Kuma Allah ta'ala ya ce wa'lamu anna Allah shadidul iqab, ku sani cewa Allah mai tsananin uquba ne. Wato Allah mai tsananin uquba ne, wannan sifa ce ta Allah. Wato wanda ya saba ma umarnin Allah, wanda ya saba ma umarnin Allah, wanda ya hada da umarnin da yayi na a amsa kiran Allah, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wanda ya saba Allah mai tsananin uquba ne. Wato Allah in yayi bulala sai an ji zafinta, domin ya san inda zai kama. Allah ya san inda zai kama. Yanzu dan Allah ka duba irin abinda 'yan China suka rinƙa ma musulmin Uyghur na Xinjiang, 'yan su a garin malaminmu Kashgar, Sheikh Abdulrahim Al-Kashgari, daga can yake Kashgar. Garuruwa ne da yawa na musulmi wanda aka mayar da su kamar a cikin fursuna, concentration camp aka sanya su, aka killace su, wai dole sai an raba su da addini, an raba su da dukkan wata sifa ta addini, aka kange su, a yi musu wata tarbiyya ta musamman ta daban, wai don a raba su da tasirin addinin musulunci. Aka yi musu quarantine. Sai gashi Allah ya kawo abin da yake kusan ƙasar gabaki da yanzu China quarantine za a yi mata. Kusan gaba ɗaya ƙasar quarantine za a yi mata. Yanzu ko mu nan Najeriya ana cewa 'yan China idan suka dawo, kafin su shiga cikin mutane sai an musu quarantine, a killace su tukuna, sai an tabbatar ba za su yada cuta ba. Jirage sai cewa suke an daina zuwa China. British Airways sun daina, Kenya Airways sun daina, wane ne duk sun daina. Inna akhdahu alimun shahid. Kuma yace wala fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Babu mai kamu irin kamun Allah. To wannan shine wato kusan wannan ilimi na haƙiƙa shine wa'lamu.